وبركاته.
وعليكم السلام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Asabar sha nawa? 18 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan uku shekara ta 2026. A wannan shine majalisinmu na 18 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda har yanzu muna cikin Suratul Baƙara. Kafin na wannan, yana tambaya akan cewa idan mutum ya shigo masallaci ya bi liman sallah, idan ya bi liman sallah kuma sai ya zamanto liman ɗin ya yi sahawa a cikin sallar, an yi sujudul sahau a sallar, kuma ya zama an yi ne bayan idan da sallah, ma'ana ba'adi kenan. Shin shi kuma wani ya zai yi shi a matsayin shi na mamu? Ma'ana an yi sahawun, shi baya nan aka yi sahawun, a inda aka yi sahawun ba da shi aka yi ba, ya zo ya riski liman bayan an yi sahawun, an gam an ci gaba da sallah, sannan aka yi sallama, sannan ya tashi zai ciko sallah, sannan aka yi sujudul sahau. Shi ya zai yi? Inda ya samu raka'a, ya samu raka'a tare da liman, to da abin da ya kama liman ya kama shi, sawa'un ko yana nan aka yi kuskuren a sallah ko baya nan. Da haka abin da ya kama liman shi ma ya kama shi, domin sallar ta zama sallah ce guda ɗaya yanzu. Tun da ya shiga, sallar shi ta riga ta haɗu da wannan sallar. Da haka idan an yi ya yi ciko abin da zai ciko, ya yi sallama, shi ma zai yi sujudu sahau bayan wannan. Sai kuma a tambaya ta biyu, yana magana akan menene dalilan da suke sa a yi sujjadar rabkannuwa. Dalilan da suke sa a yi sujudu sahawi guda uku ne: ko ƙari a cikin sallah, ko kuma ragi, ko kuma shakka. Wayannan abubuwan guda uku su ne suke sa a yi sujudu sahau. Kowanne akwai yadda ake yin shi da kuma wacce irin sujjada ake yi mai, wacce irin sujjada ake yi idan an yi ragi, wacce ake yi idan an yi ƙari, wacce kuma ake yi idan an yi shakka. Daka kowanne da irin wadda ake yi, amma waɗannan sabubban guda uku su ne suke haifar da a yi sujjada ta rafkannuwa, ko dai mutum ya ƙara wani abu a cikin sallah, ko kuma ya rage wani abu a cikin sallah, ko kuma ya yi shakka a cikin sallar. To wayannan su ne suke haifar da wannan hukuncin. Wannan kuma bayanin shi mai Mai tsawo yana da alaƙa ne da abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a cikin al'umma. Wannan kuma al'amari ne wanda abin da za ka iya yi a kai mafi mahimmanci shine addu'a. Babban abin da mutum zai iya yi a matsayinka wanda kake zaune a nan, baka da abin da ya wuce addu'a dangane da abin da ya shafi fitintunu da suke faruwa. Duk abin da ya shafi yaƙi da kuma faɗa al'amari ne wanda yake mai haɗarin gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la tatamannaw liqa al'adu, kada ku yi fatan haɗuwa da abokin gaba a wurin yaƙi. Da haka ba abin fata ba ne, ba kuma abin buƙata ba ne. Kenan larura ce take haifar da shi. Da haka babban abin da kai za ka iya yi wanda baka cikin inda za ka iya yin musharaka shine ka yi addu'a, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da abin da yake shine alkhairi ga addini. Wayannan faɗace-faɗacen da suke faruwa gaba ɗaya duka faɗa ne na maslaha, faɗace-faɗace ne na maslaha tsakanin manya-manyan ƙasashe na duniya. Kowanne yana yi ne na maslahar shi da abin da ya shafi maslahar kanshi. Kuma siyasa ita ce siyasar duniya. Kowace ƙasa a duniya tana ta'amuli da kowace ƙasa ne a bisa ga maslahar ta ita ta ƙasarta, sannan wani abu ya biyo baya. Ba wani da za ka ce yana yi ne kawai saboda maslaha ta tsantsar maslaha ta addini, kowa maslahar shi yake karewa a ciki. Idan ƙasashen Larabawa suna da maslahohinsu da alaƙa da wasu ƙasashen kafirai, su ma ƙasashen Iran ɗin suna da maslahohinsu da alaƙa da ƙasashen kafirai. Idan wayancan ƙawayen Amerika ne, su kuma ƙawayen China ne da Rasha. Idan kafirci ake a kallo, to kafircin Amerika bai kai kafircin China ba a addinance. Wayannan tsantsar kafirai ne mushrikai, ba maganar ma wani Yahudawa ko Nasara ba, ana maganar kafirai ne tsantsa wanda ba su da addini. Iran kuma ba ta da wata abokin alaƙa a duniya da ya wuce China. Daga kowa yana yin maslahar shi ne kawai, yana alaƙa da wanda zai yi alaƙa da shi saboda maslahar shi, amma ba wai alaƙa ce ta addini. Wannan yana sun da wannan suna da alaƙa, in ka zagi wayancan suna da alaƙa da Amerika, ka zagi wayancan suna da alaƙa da China, suna da alaƙa da Rasha. Maslaha ce kawai. Hatta faɗace-faɗacen wannan faɗan da ake yi gaba ɗaya faɗa ne tsakanin Amerika da China. Shine wannan rikicin a wannan abin da yake faruwa duka. Maslaha ce tsakanin wane ne zai ci kasuwar Sharqul Awsat. Amerika ce za ta kama kasuwar Sharqul Awsat ko China ce za ta kama kasuwar Sharqul Awsat? Akan wannan ake ta wannan abin nan, ake ta wannan rikice-rikicen tsakani. Da haka kowa yana ƙoƙarin ya kara maslahar shi ne. Amerika tana ganin China za ta kama ta, za ta mamaye wannan wurin, in ta mamaye wannan wurin an gama da ita. Ta kore su ƙasashen Turai da yawa, ta kore su daga Afirka. Da haka sun tattara sun koma Sharqul Awsat, suna ganin nan ne su kuma za su yi kasuwarsu, nan ma sun sake shiga suna ƙoƙarin su mamaye musu harkokinsu. An sassa ma ƙasashen duniya haraji na shige da ficen kayayyaki, bai yi tasiri ba, an yi kaza. Dole wanda ya san me duniyar take tafiya zai gane abin da ake nufi da waɗannan abubuwa. Daga kowa yana yi ne don ya kare Don ya kare maslahar shi. Haka suna gani idan sun yi wannan za su sa asali sun sa Iran a wurin, sun ƙarfafa su, sun ba su dama a matsayin su rinka tsoratar da ƙasashen Larabawa da Iran. Abin da suka yi kenan. Da haka ƙasashen Larabawa su rinka biyan kuɗi, su rinka biyan abubuwa a matsayin za a kare su daga matsala Iran. Kuma su ma sun san haka, sun san abin da ake musu kenan. Ita ma Iran ɗin ta san abin da ake yi da ita kenan. Yasa a baya can suka ba ta dama ta rinka mamaye wannan yankin da ƙasashe daban-daban. Aka ba ta dama a Iraki, aka ba ta dama a Siriya, aka ba ta dama a Lebanon, aka ba ta dama a Yaman. Ya zama sun zagaye ƙasashen Larabawan gaba ɗaya da duk ƙasashen da suke kewaye da su an ba Iran dama. An Amerika ba ta ga dama ba, ba ƙasar da ta isa ta shiga a ciki. Amma Obama ya buɗe musu dama suka kewaye waɗannan ƙasashen gaba ɗaya, ya zama sun sa ƙasashen Larabawa a tsakiya, aka ci gaba da ba su tsoro. Da aka su ƙara kuɗi, su biya kuɗi, kada Iran ta zo ta kawo musu hari, kar ta mamaye su. Da haka ake tai musu. Su sun san abin da ake yi, kuma suna sane suke yi, saboda su zauna lafiya, su kare kansu daga sharrin wayancan, wannan kuma a ci gaba da tafiya a haka. Amma abin da ya sake lalata abin ya rusa shi shine kasantuwar abin da ya zo ƙarshe. Ƙasar Saudiya sai suka fita suka je suka sulhunta da Iran, suka ce an yi sulhu. Shi kenan, me ya rage kuma yanzu to? Akan wa za a ba su kariya? Tunda alaƙa ta yi tsami tsakanin gwamnatin da ta wuce ta Amerika da ƙasar Saudiya, sai suka kewaye suka je suka ce kawai an yi sulhu da Iran, an daidaita, an ci gaba da harkoki. Yanzu abin da suke zaman yi a nan suna cin kuɗi, menene shi? Ba da kariya daga Iran. To yanzu al'amarin ya warware, sai me ya rage? To dole za su duk wata hanya da za su yi a sake dawo da wannan matsalar a cikin ƙasashen, to dole a dawo da wannan matsalar, a sa musu wata matsala ta tsaro wanda dole za su rinka neman ya za a yi a samu kariya daga wannan matsalar. Wannan shine, ba wani abu ba. Shi yasa da aka fara yaƙin Iran ɗin suka fara kai hare-hare ƙasashen Larabawa. Me amfanin kai hare-hare ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmi? An kai Qatar, an kai Bahrain, an kai Turkiya, an kai Saudiya, an kai Oman, wadda ita ce ƙawarsu ma a ciki mai taimaka musu, da ita ake yarjejeniyar sulhu tsakanin Iran da Amerika. Oman ce 'yar tsakani, ita ma sun kai mata hari. To me yasa haka? Shine abin tambayar. Shin akwai waɗanda su waɗannan ƙasashen kafiran suke amfani da su ne a cikin gwamnatin Iran ɗin suke musu wannan aikin don su dawo da wancan abin? Ko kuwa a'a, su Iran ɗin ne haukacewa suka yi don an taɓa su ana yaƙi da Isra'ila da Amerika, sai suka bi duka ƙasashen da suke kewaye da su suka kai musu hari, ma'ana duk su haɗu gaba ɗaya su yaƙe su kenan? In ba mahaukaci ba, akwai wanda zai yi wannan tunanin? Kana yaƙi da wasu mutum biyu a gefe, sai ka je ka taro mutum 10 ka shigar da su cikin yaƙin, su zo su haɗu a yaƙi da kai. Ba wani tunani ingantacce da zai nuna wannan, zai ba da menene dalili akan yin wannan abu. In kun ce saboda akwai depot ɗin sojojin Amerika ne a ƙasashen, Ƙasa nawa suke kewaye da ku wanda akwai depot ɗin sojojin Amerika? Me yasa su ba kai musu ba? Ga kunan ga Iraq, ga kunan ga Afghanistan, ga kunan ga duk iyakoki kuke da su. Duk me yasa can ba ku kai hare-hare akan kayan Amerika ba? Sai a ƙasashen Larabawa na Musulmi. Duka wannan yana buƙatar sanin dalili, yana buƙatar tunani, me ya haifar da wannan abin, me kuma ake nufi da yin shi, me ake nufi da yin shi. Dan ba mai hankalin da yana faɗa zai taro ma kanshi abokan gaba na yaƙi a lokaci ɗaya haka kawai ba tare da wani sababi ba. Kuma ga waɗanda kake faɗa da su ɗin, ga wurarensu duk ka sani, kuma duk za ka iya kai musu hari. Sai ka raba tunaninka ka koma kana kai ma wasu mutane daban hari, wanda kuna da addini ɗaya, da sunan addini ɗaya, da sunan alƙibla ɗaya. Da aka ko dai ya zama suna yi ne da wancan manufar ta maslahar su waɗanda suke wasu a ciki ake amfani da su daga cikin ƙasar, suna yin ajandar waɗancan mutanen, kuma ajandar ta ɓangarori guda biyu, su ba su tsoro da cewa har yanzu dai matsalar Iran ɗin tana nan, har yanzu wannan ƙasashen suna da buƙatuwa su ci gaba da neman kariya, ko kuma ya zama su ɗin sun shigo yaƙin, don ba ƙasar da za a kai mata hari ta zauna kawai tana kallo, kuma tana da makaman da ita ma za ta iya kai hari. Sai ya zama sun shigo yaƙin, su kuma yanzu sai su janye su koma gefe. Dama ba za su daga nesa suka zo ba su iya yin yaƙi na tsawon lokaci ba. Ko a yanzu iya ɗan kwanakin da ake yi ana maganar Amerika sun shiga halin damuwa, makamansu sun fara ƙarewa a wurin. Jigilar makaman da ɗauko su da zuwa da su wannan wurin ba ƙaramin aiki ba ne. To suna so in an harba ma ƙasashen Larabawa su ma su taso su ce za su rama, to shi kenan sai su zama su sun huta, makamansu za su huta, sai su bar su su ta yaƙi a tsakaninsu. Kaga su sun cimma manufarsu kenan. To shi yasa Allah ya sa su suka tsaya suka yi ɗauki matakin ƙin mai da martani akan al'amarin. Har yanzu sun ƙi mai da martani, ana ta yin abin da za a tunzura su sai sun mai da martani, su kuma ƙasashen Larabawa sun ƙi mai da martani a kai, sun tsaya kawai. Ƙasar Saudiya suna da ƙarfin da za su iya mai da martani, za su ɗauki mataki a kai. A shekarun baya da suka wuce, ƙasar Saudiya tana cikin ƙasashe na kusan ƙasa uku ne kawai a duniya suka fi ta kashe kuɗi akan makamai a ƙasashen duniya gaba ɗaya. Da haka tana da ƙarfin da in ta so su ɗauki mataki za su ɗauka. To amma so ake a ja su dole su shiga cikin yaƙin. Shi yasa sun san abin da ake nufi, dukansu sun san me ake nufi. Amma ba haka ba, ba ƙasar da zaka harba ma makami ta ƙyale ka ba ta rama ba a wannan zamanin da ake ciki. Da haka idan mutum bai san inda aka dosa ba da abin da ake yi, sai ya ta hayaniya yana shirme akan abin da bai sani ba. Kawai addu'a shine Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mafita dangane da al'amarin, ya samar ma al'ummar musulmi gaba ɗaya mafita, ya sa wannan ya zama sanadin sama ma al'ummar musulmi gaba ɗaya mafita a duniya gaba ɗaya. Wallahu a'lam. A cikin Suratul Baqara mun tsaya a darasin da ya gabata a aya ta 101 ko? Za mu tashi akan aya ta 102.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Sun bi abin da shaidanu suke rayawa, suna karantawa, suna ba da labari dangane da mulkin Annabi Sulaiman alaihi salam. Wannan ayar tana da alaƙa da ayar da ta gabata a baya. Mun ji cewa a baya Allah Maɗaukakin sarki ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Lokacin da manzo ya zo musu daga wurin Allah da abin da yake gasgatawa ne da abin da yake hannunsu, sai waɗannan mutanen daga cikin ahalul kitabi suka yi watsi da littafin Allah, suka watsar da shi a bayan bayansu. Shine nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim, sai Allah ya ce ka annahum la ya'lamun. Kai ka ce jahilai ne su, ba su san cewa wannan littafin Allah ba ne. To bayan sun watsar da littafin Allah, me kuma suka kama? Sai Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Sai suka koma suna bin abin da shaidanu suke ba da labari ko suke karantawa ko suke rawaitowa, suna dangantawa zuwa ga mulkin Annabi Sulaiman alaihi salam. Da haka wannan ayar tana da alaƙa da cewa sun watsar da wancan kuma sun zo sun kama wannan, shine abin da suka kama. Da haka sun kama abin da sun watsar da abin da zai amfane su a duniya da lahira, shine kitab Allah. Sannan sun kama abin da ba zai amfane su ba a duniya da lahira, shine ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Wannan ayar malamai sun yi maganganu akan sababin saukar wannan ayar. Waɗansu daga cikin malamai suka ce su Yahudawa sun kasance duk lokacin da suka zo suka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan wani abu wanda ya shafi Attaura, sai manzan Allah ya ba su amsa cikakkiya, su ga abin daidai ne, haka ne, yayi daidai da abin da ya faɗa ɗin, yayi daidai da abin da suka tambaye shi, haka yake a cikin Attaura. Suna yin haka, suna ganin duk abin da suka zo da shi sai manzon Allah ya warware musu. To sai suka koma suka ɗauko abubuwan da suke da alaƙa da sihiri da littattafansu na sihiri, domin Yahudawa ƙwararru ne a wannan babin na sihiri. Da haka sai suka koma suna ɗauko abubuwan da suka shafi harkar sihiri, suna zuwa suna yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tambayoyi a kai. Da haka sai Allah ya saukar da wannan ayar Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, shine abin da al-Imam Abu al-Aliya rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Kenan sun watsar da littafin Allah da abin da yake da alaƙa da littafin Allah wanda suke zuwa suna tambayoyi, suna magana a kan shi. Yan sun watsar da wannan, sun dawo suna ɗauko ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, abin da ya shafi harkar sihiri da bokanci, ya zama a kan shi suke zuwar ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu kuma malamai, kamar yadda al'imamu Muhammad ibn Ishaq al-Madani rahimahullahu ta'ala ya faɗa, ya ce wannan ayar ta sauka ne saboda sababin da Yahudawa suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Alƙur'ani ya ambaci Annabi Sulaiman alaihi salam. Da suka ji ya ambaci Annabi Sulaiman alaihi salam a Ƙur'ani, sai suka koma suna magana, suna cewa ku yi mamakin wannan al'amarin Muhammad, akwai mamaki a ciki. Yana da awar cewa shi annabi ne, alhalin kuma ya zo yana yaban Sulaimanu bin Dawud, kuma yana cewa shi annabi ne, kuma yana da awar Sulaimanu bin Dawud ma annabi ne. Suka ce wannan ai ba gaskiya ba ne, ma kana illa sahiran. Sulaimanu bin Dawud ai mai sihiri ne, ba annabi ba ne, mai sihiri ne. Shi ne abin da su Yahudawa suke faɗa ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Imam Muhammad ibn Ishaq ya ce fa nazalat wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Da haka Yahudawa da yawa a wurin su Annabi Sulaiman matsafi ne, mai sihiri ne, ba annabi ba ne. Shi yasa da yawan su ba su yadda da annabtar Annabi Sulaiman ba, suna ɗaukan shi a matsayin mai sihiri. Ya zo ya yi duka waɗannan abubuwan da ya yi da sihiri ne ya yi, da sihiri ne yake mallakar mutane, da sihiri ne yake magana da tsuntsaye da dabbobi, da sihiri ne yake hawa kan iska tana tafiya da shi. A wurinsu duka wannan aikin sihiri ne. Da haka ya za a yi annabi wanda Allah ya aiko yana da awar shi annabi ne, kuma ya zo yana yaban mai sihiri, kuma har yana cewa annabi ne? Da haka sai Allah ya musu raddi da cewa wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Sun bi abin da shaidanu suke karantawa ko suke faɗa dangane da mulkin Annabi Sulaiman. Shi yasa sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman. Annabi Sulaiman bai kafirta ba, ma'ana bai yi sihiri ba, shi ba mai sihiri ba ne. Walakin na shayatin kafaru, shaidanu ne suka kafirta. To yadda su ne sabubba guda biyu da malamai suka kawo daga cikin asbab na saukar wannan aya. Sannan malamai sun yi maganganu da yawa dangane da sababin da ya sa su Yahudawa suke da itikadin cewa Annabi Sulaiman mai sihiri ne. Akwai maganganu da yawa. Daga ciki suna kawo cewa lokacin da Allah ya jarrabi Annabi Sulaiman alaihi salam, ya fitar da shi daga cikin mulkin shi, yana kan mulki, wata jarabawa ta same shi, ya rabu da mulkin na wani lokaci. Sannan Allah ya kawar mai da wannan jarabawar, ya sake dawowa kan mulkin shi. Suka ce to a wannan fatarar, a wannan lokacin da wannan abin ya faru, to sai shedanu na aljanu suka rubuta littattafai na sihiri, da yadda ake sihirin da yadda ake haɗa sihirin. Suka yi rubuce-rubuce da yawa suka tara, sai suka je suka birne a wurin da Annabi Sulaiman alaihi salam yake zama yana ibada. Suka je suka haƙa wuri suka birne waɗannan littattafan na sihiri a wurin. Shi ne abin da su waɗannan shaiɗanin suka yi. Bayan Annabi Sulaiman ya dawo, wannan jarabawar ta kau, ya ci gaba da mulki har lokacin da mutuwa ta zo ta same shi.
Da Annabi Sulaiman ya mutu, sai suka zo suka ce wannan abin da Annabi Sulaiman yake yi da mulkin da yake da shi, duk ya yi wannan mulkin ne ta hanyar sihiri. Sai suka ce a tona wuri kaza, za a ga littattafan shi na sihiri da yake amfani da su. Da haka wannan ya sa aka tona wuri, aka fito da waɗannan littattafan, aka ga wannan nau'o'in na sihiri da suka rubuta suka birne a wurin. To wannan shine magana ta farko da malaman tafsiri suka kawo dangane da wannan mas'alar. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, abin da ya faru, akwai sakataren Annabi Sulaiman, shine Asif ibn Barkhiya, wanda shine yake mai rubuce-rubuce, duk wani umarni da aiki da Annabi Sulaiman zai bayar shine zai rubuta. To waɗannan rubuce-rubucen da yake rubutawa, akwai wani wuri a ƙarƙashin kujerar Annabi Sulaiman ta mulki wanda a nan ake sa wannan takaddun ana ɓoye su a wurin. Bayan Annabi Sulaiman ya mutu, sai waɗannan shaiɗanu suka zo sai suka fitar da waɗannan takaddu da aka rubuta na Annabi Sulaiman. Sai suka bi cikin waɗannan takaddun suka yi sassaƙa rubutu a ciki, suka rubuta rubuce-rubuce a cikin waɗannan takaddun da aka rubuta. Mana asali akwai takaddun, amma sun zo sun shigar da wasu abubuwa ne a ciki da yawa wanda ya shafi harkokin sihiri, suka rubuta suka sa a cikin waɗannan takaddun wanda aka tara na rubuce-rubucen da aka yi na umarni da saƙonni na Annabi Sulaiman alaihi salam. Da aka wannan ƙarin da suka yi bayan mutuwar Annabi Sulaiman, suka fito da shi suka ce ai ga abubuwan da Annabi Sulaiman yake amfani da su, da wannan ne ya mallaki mutane, ya mallaki aljanu, ya mallaki dabbobi, iska take yawo da shi, duka da wannan sihirin yayi amfani. Wannan shine abin da aka rawaito daga Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su. Ƙauli na uku, waɗanda suka ce su shaiɗanin sun ƙirƙiri ilimin sihiri, sun ƙirƙiro nau'o'i na sihiri daban-daban. Da Annabi Suleiman ya samu wannan labari, sai ya sa aka tattaro duk wani abu da ake da shi wanda aka rubuta na sihiri. Aka tattaro wannan rubuce-rubucen da yake hannun shaiɗanu na sihiri aka tattara. Sai ya samu wuri a ƙarƙashin kujerar mulkin shi, aka haƙa wuri aka rufe waɗannan littattafai aka birne su. Da aka babu wani shaiɗani da yake iya zuwa wurin, babu wani shaiɗani da yake iya kusantar wannan wurin. Da aka ƙwace littattafan gaba ɗaya daga hannun shaiɗanu aka birne. To bayan rasuwar Annabi Sulaiman sai aka fito da wayannan takaddun, sai wasu suke cewa to ashe da wannan abin yayi amfani ya mallaki mutane da aljanu da sauran halittu gaba ɗaya. Cewa wannan takaddun da aka gani da littattafan da aka gani a matsayin na Annabi Sulaiman ne, a matsayin shi ne yake amfani da su, da shi ya samu wannan mulkin, da shi ya samu duk abin da ya samu. Wannan yana daga cikin maganganun da al'imamu Qatada ibnu Di'ama ya naƙalto da cewa shi ne dalilin da ya sa suke cewa Annabi Sulaiman mai sihiri ne. Waɗansu malamai kuma suka ce abin da ya faru shine waɗannan shaiɗanu da suke zuwa sama suna jiyo magana, waɗanda Allah ya ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani, illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. Wanda Allah ya ba mu labari suna cewa wa anna lamasna as-samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. A da can a baya shedanu suna hawa can sama.
Har inda suna iya jiyo maganganun mala'iku daga sama ta farko. Da haka idan suna jiyo irin waɗannan maganganun da abubuwan da ake faɗa cewa Allah ya yi wahayi, za a yi kaza, za a yi kaza, to wannan maganganun ne suke jiyowa suna zuwa suna jefawa a cikin kunnen bokaye da ‘yan duba a wancan lokacin. Shi yasa manzon Allah ya ce suna ɗauko magana guda ɗaya sai su cakuɗa ta da ƙarya 100. Idan aka kawo magana ɗaya, aka jiyo magana ta gaskiya guda ɗaya, aka ce wane zai mutu lokaci kaza, sai su haɗa da ƙarya guda 100. Manzon Allah ya ce sai ka ji mutane suna cewa to ai tun da suka ce kaza, ai sun ce kaza kuma kaza ya faru, da haka abin da suka faɗa gaskiya ne. Duk wannan ƙaryar guda 100 sai a gasgata ta saboda waccan gaskiyar guda ɗaya. To haka suke jiyo irin waɗannan maganganun suna zuwa suna yaɗawa ga bokaye da masu sihiri, su kuma suna rurrubuta ire-iren waɗannan abubuwan suna tarawa. Da haka suka ce waɗannan abubuwan ne da suke tattarawa suna rubutawa, su ne Annabi Sulaiman alaihi salam ya sa aka tattaro su gaba ɗaya, aka kwashe su daga hannun mutane, aka raba su da mutane gaba ɗaya, aka je aka samu wuri aka birne su a cikin fadar Annabi Sulaiman. Sannan ya zama duk wani shaiɗani bai iya kusantar wannan wurin, da ya doshi inda wannan abin yake sai ya ƙone. To abin haka ya ci gaba da zama, waɗannan abubuwan da suka rubuta suna nan a adane a wannan wurin har zuwa lokacin da Annabi Sulaiman alaihi salam ya rasu. Bayan rasuwar Annabi Sulaiman, sai wani shaiɗan daga cikin shaiɗanu ya zo ya samu wasu mutane
ya raya cewa wannan abun Annabi Sulaiman da abin da ya yi amfani da shi ya samu
duk waɗannan abubuwan da kuke gani
yana nan a aje
a wuri kaza. Ya je musu ishara zuwa ga inda wannan abin yake. Su aljanu da shaidanu ba wanda zai iya kusantar wurin. Da haka suka je wannan wurin suka fito da waɗannan takaddun, sai aka ga wannan abin da aka faɗa da waɗannan maganganu na shaidanu da suke ɗaukowa da abubuwa na sihiri, aka gansa a birni a wannan wurin. To faruwar wannan shine yasa sai suka shiga cikin fitina, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin Aljawabus Sahih, ya ce akan wannan sai mutane suka fada cikin fitina, sai suka kasu gida biyu: waɗanda suka san sihiri da kuma haɗarin sihiri da cewa sihiri ba addini ba ne, kafirci ne daga cikinsu, sai suka zama sun mai da abin cewa sun yadda da abin cewa Annabi Suleiman ne ya yi. Da haka sai suka ce Annabi Suleiman ba annabi ba ne, kenan ɗan boka ne kawai, ɗan sihiri ne, tunda sun san hukuncin sihiri ko sun san ba yadda za a yi annabi ya yi sihiri. Da haka sai suka yi ma Annabi Suleiman hukunci da cewa mai sihiri ne, maimakon su bi diddigi su tabbatar da wannan abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, daidai ne ko ba daidai ba ne. Sai tun da an ga abin a inda yake kawai sai suka yi mai hukunci akan cewa eh, da wannan abin yake amfani. Da haka sai ya tabbata a wurinsu da shi ba annabi ba ne, mai sihiri ne. Wayannan su ne kashi na farko. Kashi na biyu, waɗanda suka yadda Annabi Suleiman annabi ne, kuma tunda annabi ne kuma ya yi amfani da waɗannan abubuwan, kenan yin amfani da waɗannan abubuwan daidai ne, ya halatta, ba kuskure ba ne. Da haka sai suka ɗauki sihiri a matsayin abu ne na daidai,
Abu ne wanda yake ba kuskure ba. Me yasa? Saboda ai annabin Allah ma yayi. Da haka Shekul Islam ya ce to wannan ita ce fitinar da suka samu kansu a ciki. Da haka wayancan suka kore mai annabta saboda wannan abin da aka gani, waɗannan kuma suka tabbatar da sihiri saboda wannan abin da aka gani. Sai ba a samu waɗanda suka tsaya tsaka-tsakiya ba, ba a samu wanda suka kore mai wancan abin da aka gani ba, suka tabbatar mai da annabta. Saboda me ba za su iya korewa ba? Saboda an ga abin gashi a inda yake, kuma suna ganin cewa ganin shi abin da yake a inda yake zai tabbatar da cewa nashi ne, yana amfani da shi. Ba su samu wata hanya da za su iya bincikawa su tabbatar da abin haka ne ko ba haka ba ne. Da haka sai suka fada a cikin wannan fitintinin, suka kasu gida biyu: ko dai mutum ya tabbatar da sihiri ya kuma tabbatar da annabtar Annabi Suleiman. In ya tabbatar da annabtar Annabi Suleiman, sai ya tabbatar da sihiri daidai ne, tunda sun ga sihiri sun danganta shi gare shi. Ko kuma ya kore annabtar Annabi Suleiman, ya kore sihiri ya kuma kore annabtar Annabi Suleiman, tunda an ga wannan abin tare da shi kamar yadda suke rayawa. To wannan shine abin da suka kasu suka tafi akai a wannan lokacin.
Da dukkansu a kowane ɓangare guda biyu sun tabbatar ma Annabi Sulaiman sihiri ko ba su tabbatar mai ba?
Haka yanzu
Kowanne a cikin biyu sun tabbatar mai da sihiri.
Ga wanda suka tabbatar da annabtar shi da wanda suka kora annabtar shi, kowanne ya tabbatar ma Annabi Suleiman da cewa ya yi sihiri. Amma dai wayancan maganganun da malamai suka kawo na yadda aka kai takaddun ko yadda abin ya kai ga Annabi Suleiman, maganganu ne kamar yadda muka gani wanda suka kawo daban-daban, amma dai dukkansu suna komawa zuwa ga wani abu guda ɗaya, shine akwai takaddun an tattara su a wurin Annabi Suleiman. Hanyar da aka samar da takaddun ne shine maganganunsu suka saba. Wayan suka ce aljanu ne suka rubuta wanda suke ji daga sama, waɗansu suka ce a'a, shedanu ne suka ƙirƙiro sihirin suka rubuta, waɗansu suka ce kowa da irin abin da yake faɗa ta sanadin da aka samo wannan takaddun zuwa ga Annabi Sulaiman alaihi salam. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala a tafsirin shi yake cewa abin da zai nuna maka, zai tabbatar maka wayannan maganganun gaba ɗaya maganganu ne wanda babu cin karo a tsakaninsu, kuma duk wanda ya amfani da hankalin shi da tunani zai iya sanin yadda zai haɗa tsakanin waɗannan maganganun gaba ɗaya, domin ba maganganu ba ne wanda suka saba ma juna saba wanda ba za a iya haɗa su ba. Maganganu ne wanda za a iya haɗa su. Zai iya yiwuwa kowanne daga cikin wayancan ɗin sun faru, aka tattara su gaba ɗaya, an ƙwace wancan, aka sake samun wata hadisa, aka ƙwace wancan, aka tattara. Zai iya yiwuwa kuma a cikin wanda aka rubuta ɗin akwai kowanne a ciki, an tattara ne an rubuta, aka zo aka tattara su gaba ɗaya aka ƙwace. Duk kowanne zai yiwu. Amma dai abin da ake tabbatarwa a ciki shine sun tabbatar da danganta ma Annabi Sulaiman alaihi salam sihiri dangane da wancan abin da aka gani. Shi yasa sai Allah ya mayan musu da martani, ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Sun je sun bi abin da shaidanu suke rayawa na ƙarya akan mulkin Annabi Sulaiman. Kenan wancan abin da suka riƙe na sihiri shi kanshi ƙarya ne, danganta shi da Annabi Sulaiman ƙarya ne, shaidanu ne suka zo suka danganta shi zuwa ga Annabi Sulaiman ɗin. Shi yasa sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba, Annabi Sulaiman ba kafiri ba ne. A nan da aka ce wattaba'u, sun bi, ana nufin su wa'yancan Yahudawan da suka yi watsi da littafin Allah, su ne suka bi ma tatlu shayatinu Ala mulki Sulaiman, bayan sun yi watsi da abin da Allah ya saukar na wahayi, gashi kuma sun koma suna bin abin da shaidanu suka tabbatar. Shine abin da ake musu raddi a kai, saboda a nuna munin aikin da suka aikata. Ka ƙi karɓan saƙon Allah, ka koma kana karɓan saƙon shaiɗan. A matsayinka na mai da'awar cewa ka yi imani da Allah, ka yi imani da annabawan Allah, amma saƙon Allah ya zo ka yi watsi da shi, saƙon shaiɗan ya zo kuma ka karɓi saƙon shaiɗan. Shine wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Shi yasa da aka ce sun bi abin da shaiɗanu suke karanta tatlu, a nan ma'anar tatlu waɗansu malamai suka ce suke karantawa. Ma'anar tilawa kaman karatu ne, ma'ana abin da suke karantawa na wannan littattafan wanda aka yi danganta ga mulkin Annabi Sulaiman. Waɗansu kuma suka ce tatlu ɗin ba ana nufin karantawa ba ne, abin da ake nufi ana nufin takzibu, domin tilawa yana zuwa da ma'anar alkadibu ala fulan. Larabawa suna cewa kazaba ala fulan, ma'ana kazaba alai, wane yayi ma wane ƙarya. Suna amfani da wannan lafazin a matsayin ƙarya. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce zai ɗauki ma'anonin guda biyu duka. Zai ɗauki suna karantawa, suna rawaitowa, kuma suna abin da yake suke karantawa suke rawaitowa ɗin abu ne wanda aka yi ƙaryar shi akan Annabi Suleiman. Ya ce shi yasa aka yi amfani da ala, ba a ce fi mulki Suleiman ba, sai aka ce ala mulki Suleiman, saboda ƙarya ce ake mata ta'addi da ala, za a ce kazaba ala fulan. Da aka kawo ala ɗin ishara ne zuwa ga cewa abin da suka faɗa ɗin ƙarya ce suke yi ma Annabi Suleiman alaihi salam. Don haka aka yi amfani da wannan lafazin. Sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman. A nan an ce ala mulki Sulaiman, a mulkin Annabi Sulaiman. Shin a mulkin Annabi Sulaiman ne aka samu sihiri a duniya, ko ba a mulkin Annabi Sulaiman ba ne aka samu sihiri? Da suka ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, sun danganta sihirin zuwa ga zamanin Annabi Sulaiman. Shin akwai sihiri kafin zamanin Annabi Sulaiman ko babu? Akwai sihiri kafin zamanin Annabi Sulaiman. Kafin zamanin Annabi Sulaiman akwai sihiri, domin Allah maɗaukacin sarki ya ba da labarin al'ummomin da suka gabata, ya ba da labarin mutanen Annabi Salih. Daga cikin abin da suka faɗa ma Annabi Salih, qalu inna ma anta minal musahharina. Kuma Annabi Salih kafin Annabi Sulaiman yake. Annabi Salih kafin Annabi Ibrahim ma yake. Sai da aka yi Annabi Ibrahim, sai da aka yi Annabi Salih, sannan aka yi Annabi Ibrahim. Wanda kuma kafin a tsakanin Annabi Ibrahim zuwa Annabi Sulaiman tazara ce mai tsawo. Da haka a kenan akwai sihiri kafin wancan lokacin. Sannan an yi sihiri a lokacin Annabi Musa aiko. Akwai masu sihirin Fir'auna, a ulqiyas saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin. Kenan tun lokacin Annabi Musa akwai masu sihiri, suna sihiri. To Annabi Musa ne ya riga ko Annabi Sulaiman ne ya riga? Waye ya riga zuwa a ciki? Na'am? Annabi Musa ne ya riga zuwa, saboda Annabi Sulaiman ya zo a bayan Annabi Musa ne. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani a ƙissar alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Wasu tawaga daga cikin bani Isra'ila wanda suka zo bayan wa? Bayan Annabi Musa.
A cikin wannan tawagar da aka je yaƙi, sai Allah ya ba da labari a cikin sojojin tawagar akwai wa?
Annabi Dawud.
Akwai Dawud, wa qatala Dawudu Jalut. A ciki ma Annabi Dawud shine ya kashe Jaluta a rundunar. Kuma mutane ne waɗanda Allah ya ce min ba'di Musa, sun zo bayan annabin Musa. Shi kuma Annabi Dawud wane ne?
Baba Annabi.
Shine baban Annabi Sulaiman. Da haka kenan Annabi Sulaiman ya zo bayan Annabi Musa, kenan akwai sihiri kafin zuwan Annabi Sulaiman alaihi salam. To amma me yasa suka danganta sihiri zuwa ga mulkin Annabi Sulaiman? Malamai suka ce sun danganta zuwa ga Annabi Sulaiman ne saboda girmama abin, su nuna sihirin yana da wani daraja, yana da wani muhimmanci, saboda mutane su karɓa, saboda ya samu karɓuwa a wurin mutane, sai a danganta shi zuwa ga Annabi Suleiman. Ba za a danganta shi zuwa ga saharatu Fir'auna ba, a ce ga sihirin wayannan dakarun sihirin na Fir'auna, ba zai karɓa? Akwai wanda zai karɓi wannan? Dagan an danganta shi zuwa ga mutanen Fir'auna, ai ba za a karɓa ba. Sai a danganta shi zuwa ga Annabi Sulaiman, a danganta shi zuwa ga annabi daga cikin annabawan Allah. Da haka suka ce sun danganta ne saboda su samu karɓuwa, abin ya samu karɓuwa a wurin mutane. Abu na biyu kuma suka ce suna dangantawa ne zuwa ga Annabi Sulaiman saboda su ba su yadda da annabtar Annabi Sulaiman ba, suna inkarin annabtar shi ne, shi yasa suke danganta mai sihiri, cewa an ga duk abin da aka ga yayi ba mu'jiza ba ne, sihiri ne. Da haka suke ƙoƙarin danganta sihiri zuwa ga zamanin Annabi Sulaiman ko mulkin Annabi Sulaiman. Shi yasa a haka abin ya ta tafiya duk inda masu sihiri suke. Har yau ɗin nan za a ce ma za a yi maka hatimin Annabi Suleimanu, akwai hatimin Annabi Suleimanu, akwai kaza, shi ne dai wannan ɗin da suke da'awa. Da za a ɗauko a ce akwai hatimin Annabi Suleimanu, za a yi maka na mulki da waye, shi ne duk da wannan bokayen 'yan duba suke tattare da shi a zaurikansu da sauransu da wuraren ayyukansu. Da irin wannan ɗin, wannan ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman ɗin, shine dai su ma yanzu suke sake yin tilawar shi akan mulkin Annabi Sulaiman. Allah ya kora abin, ya kafirta abin, amma har yanzu ana bin mutum ya zo a yi mai hatimin Annabi Sulaiman, ya zo a yi mai hatimin Annabi Yusufa, ya zo a yi mai hatimin Annabi wani. Duka wannan shine mai da al'amarin zuwa ga wannan abin da Allah ya kore ma annabawa. Kai kuma ka je ka sake ɗaukowa. A nan suwa ake zargi da wannan? Yahudawa Allah yake zargi da wannan. Amma yanzu kana zaune musulmi da sunan musulunci, da sunan ma malintar addini, zai zo yana kawo maka a zo a yi maka hatimi na Annabi Suleiman, na Annabi Yusufa, na Annabi wane ne, da sunan su ma waɗannan abin da suke da shi ɗin da wannan hatimin suka mallaka. Yanzu yana ikirarin cewa mulkin Annabi Suleiman da hatimi aka yi shi, ba mu'jiza ba ne. Wannan shine tsantsar kafirci da kafirce ma Allah. Ko a ce ai za a yi nan hatimin Annabi Yusuf, ma'ana kyan da Allah ya ba Annabi Yusuf ba wai halitta ba ce ko wata mu'jiza, a'a, wani hatimi ne yake da shi na wannan abin da ya samu. Daga kai kuma ka yadda ka je za a yi maka hatimin Annabi Yusuf ka samu farin jini, ko a maka hatimin Annabi Yusuf, Annabi Suleiman ka samu mulki. Da haka duk Allah sai ya rushe wannan a nan gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman. Allah ya barrantar da Annabi Sulaiman, ya ce Annabi Sulaiman bai kafirta ba. Me yasa aka kawo wannan kalmar a nan? Su sun ce Annabi Sulaiman ya kafirta ne?
Cikin ayar sun ce Annabi Suleiman ya kafirta? Ba su ce Annabi Suleiman ya kafirta ba. Me suka ce? Sun ce ya yi sihiri ne. Da Allah zai mai da martani sai cewa ma kafara Suleiman, Suleiman bai kafirta ba. Me kenan ake nuna musu? Sihiri kafirci ne. Ba cewa suka yi Annabi Suleiman kafiri ba ne, sun ce Annabi Suleiman yana da hatimi, ya yi sihiri. Sai Allah ya ce Annabi Suleiman ba kafiri ba ne. Kamar wani ya zo ya ce ma ɗauko wannan, sai ka ce mai me? Sai ka ce mai ni ba ɓarawo ba ne. Ma'ana me yake nufi da ya ce ka ɗauko ɗin? Ka sato yake nufi. Da haka sai ka mayan mai da martani da cewa kai ba ɓarawo ba ne. Ma'ana wannan abin da ka ce in yi sata ne, ni kuma ba ɓarawo ba ne, ba zan yi ba. Da haka suka ce Annabi Suleimani ya yi sihiri, sai Allah ya ce to wannan abin da kuka ce Annabi Suleimani ya yi kafirci ne, da haka Annabi Suleiman kuma ba kafiri ba ne. Kenan bai yi sihiri ba, da ya yi sihiri da ya zama kafiri. Da haka wa ma kafara Suleiman walakin na shayatin kafaru, su shaiɗanin su ne suka kafirta. A nan Allah ya ɗauke tuhumar daga kan Annabi Suleiman ya mayar da ita kan wasu. An yi bara'ar Annabi Suleiman daga wannan aibin, an ɗauke shi an ɗora a kan wasu. Su waye aka ɗora ma wannan? Su ne walakin na shayatin, shaiɗanu su ne masu sihiri. Da haka wannan abin da kuka gani ba aikin Annabi Suleiman ba ne, wannan abin da kuka gani aikin shaiɗanu ne. Shi ne walakin na shayatin na kafaru, su ne suka kafirta. Bai ce su ne suka yi sihiri ko suka rubuta sihiri ba, ko suka karantar da sihiri, sai ce su ne suka kafirta. Shi ne ma'anar walakin na shayatin na kafaru. Sai ya faɗi sababin kafircin nasu, sai ya ce yu'allimuna nasa sihira, saboda suna koya ma mutane sihiri. Suna koya ma mutane sihiri. A nan an yi magana akan hukuncin koyar da sihiri ne ba, ba a yi magana akan sihiri ba. Ai ba a ce shaidanu ne suka kafirta saboda suna sihiri ba, an ce shaidanu ne suka kafirta saboda yu'allimuna nasa sihira, suna koya ma mutane sihiri. Me wanda yake nufi kenan? Koyar da sihirin ne kafirci, shi kuma yin sihirin fa me hukuncin shi yin sihirin? Me ya aka ya zama kafirci? Yanzu an faɗi hukuncin waɗanda suke koyar da sihirin ne. Kafaru yu'allimuna nasa sihir, sun kafirta saboda suna koyar da mutane sihiri. Shi kuma koyar da sihiri aka kafirta ana, shi kuma yin sihirin fa me hukuncin shi? Sai zama ya fi sihirin muni kenan, ya fi koyar da sihirin muni. Domin duk abin da koyar da shi kafirci ne, to yin shi kuma fa, koyar da shi kafirci ne. Domin an kafirta koyar da shi ne saboda in an koyar za a yi me? Za a yi. Sai aka ce to koyar da shi kafirci ne, to ina kuma ga yin shi? Haka aka ce kafaru yu'allimuna nasa sihir, sun kafirta saboda suna koyar da mutane sihiri. Haka koyar da sihiri kafirci ne, ballantana kuma yin sihiri din. Abinda aka ce duk wanda ka koya ma wannan abin ka kafirta, sai kuma ka zo kai kai abin, ba wai koyarwan ba ka yi da kanka. Da aka sai aka haɗa tsakanin koyan sihiri da kuma yin sihirin, sai saurawa kuma zai shiga ciki.
Na'am?
Wanda ya ce a mai.
Yanzu mutane uku ne a nan, da wanda yake yin sihirin, da wanda ya yi sihiri, da wanda ya koyi sihiri, da wanda aka ya koyar da sihiri. In aka ce koyarwa, ya akwai wanda yake koyarwa da mai koyar. Ba za a samu mai koyarwa ba sai akwai wanda zai koya ai. To akwai mai koya, akwai mai koyarwa, sannan kuma akwai yin sihirin. Duka wannan suna kewayawa akan abu ɗaya. Da haka sai Allah ya nuna munin aikin da kafircin shi. Duka wannan ba ana so a nuna mana magana akan sihiri ake yi kawai ba. Maganar sihirin ta shigo ne, wani abu ne ya shigo da ita. Menene abin da ya shigo da ita? Shine mummunan aikin Yahudawa. Sun aje littafin Allah, sun koma sun ɗauki aikin shaiɗanu, aikin da koyan shi da yin shi duka kafirci ne, sun riƙe shi a matsayin littafin Allah. Shine munin aikinsu da ake so a sake nunawa a ciki. Sannan kuma a wuri ɗaya aka fito da hukuncin shi sihirin da abin da ya ƙunsa. Da haka wannan ayar tana ɗauke da gaɓoɓi masu yawa a ciki. Akwai mas'ala akan abin da ya shafi sihiri da nau'o'in shi da kuma hukunce-hukuncen shi da sauransu. Sannan kuma akwai mas'ala da take da alaƙa da cikon aya, wanda yana daga cikin mas'aloli waɗanda suka sa malaman tafsiri suka kai da kawowa a cikinsu mai tsayi dangane da alaƙar wannan gaɓar da muka tsaya a kai da kuma gaɓar da za ta zo a gaba. Yu'allimuna an-nasa sihir wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut ɗin nan, me take nufi? Me kuma alaƙarta da gaɓar da ta gabata a baya? Da haka mas'ala ce wadda take akwai maganganu masu yawa na malaman tafsiri a kai, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu darasi mai zuwa za mu ji wani ɓangare da kuma ƙoƙarin daidaita abin da zai zama mafi zama daidai dangane da abin da ya shafi wannan gaɓar da kuma ƙarashin abin da ayar ta ƙunsa. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada gaba ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.